Ka isa, in namiji ne kai, tsaya za ka yi mu buga a wannan sararin. Amma ni za ka yi wani barazana? Ai ni ranar mutuwa ta nake jira. Baka san ni ba ne ai kai. Ka tambayi waɗanda suka san ni, za su baka labari na.
70 to 80% akan abin da malamai suke gaya mana, wallahi tallahi billahi ba haka ake yin shi ba duk duniya. To kuma ina da yakinin inda duk duniya ba haka ake yi ba, babu yanda za a yi, tunda Allah ya ce shi adali ne kuma baya rashin adalci, babu yanda za a ce duk duniya suna addini ba daidai ba su tafi wuta, mu kuma yan arewa mu kaɗai za mu je aljanna. Wannan maganan I will repeat it from now until I die, saboda abin da zai zamo common sense kenan idan kuka ce.
Shin me zai faru idan mawaƙi ya ƙalubalanci yadda ake addini kuma malami ya mayar masa da martani mai zafi? Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan shiri. Kamar yadda kuka gani a bidiyoyin da suka gabata, wata musayar yawu ce ta ɓarke tsakanin mawaƙin nan Soja Boy da kuma malamin nan Sheikh Sani Isa Kano. A kwanakin baya, Soja Boy ya fitar da wani bidiyo wanda ya jawo cece-kuce sosai a kafafen sada zumunta. Wannan lamari ya sa matasa masu sharhi da dama sun yi masa raddi, ciki har da matashin malamin nan Sheikh Sani Isa Kano. Sai dai shi ma Soja Boy bai yi shiru ba, domin ya fito da martani mai zafi, wanda ya kai kusan minti 20 yana kare kansa da kuma bayyana ra'ayinsa. A farkon wannan bidiyon zan sanya muku wasu daga cikin maganganunsa, waɗanda a ganina suna buƙatar fashin baƙi sosai, musamman inda yake cewa ya yi yawo zuwa wasu ƙasashe kuma ya ga yadda ake gudanar da addini a can, yana mai cewa yadda ake addini a arewacin Najeriya ba haka suke yin nasu ba. To amma abin da Soja Boy bai sani ba shine, addini ba a yin sa bisa yadda mutum ya gani ko yadda wata al'umma take yi. Ana yin addini ne kawai bisa yadda Allah da manzonsa suka koyar. Daga nan ne Sheikh Sani Isa Kano ya mayar masa da martani mai zurfi da ƙarfi, inda ya yi bayani dalla-dalla kan wannan batu. A cikin bidiyon da zai biyo baya yanzu, za ku ji cikakken martanin nasa. Ku saurara da kyau domin akwai darussa masu muhimmanci da za a amfana da su.
Wannan ɗan daban, dan ni wannan ban ɗauke shi malami, wannan tantirin ɗan daba ne kuma TikToker ne. Kun gane ni? That is how I see him. TikToker ne, which is there's no wrong for you to be a TikToker, or let me say influential in general is fine. Ma dai wannan gayan ɗan daba ne, wannan malamin ɗan daba ne kuma TikToker ne. Shi kuma wancan ɗan daudu ne, shi ban ma so in magana akan shi ba, amma na ga ya riƙe wuta da abun, so I say okay, maybe yana neman trends ne, bari in kira sunan shi, shi ma ya samu, tunda abin da suke nema kenan. First of all, zan yi magana akan Sayyidina Bilal radiyallahu ta'ala anhu, sahabbin manzon Allah ne. In synchronization with waccan maganar da na yi last time, nake cewa kamar a Laraba ba sa son mu, shi yasa na kawo maganar Bilal. Bilal sahabin manzon Allah ne, wanda a cikin sahabban na manzon Allah shine muka samu labarin baki ne, kuma shine muka samu labarin yayi suna a gurin ibada. Ko a addinance, littattafan da suka zo mana addini sun tabbatar mana da cewa Bilal shi kaɗai ne mutumin da yayi suna ne, an san shi ne ta gurin ibada. Shine mahaluki na farko da ya fara kiran sallah, number one kenan. Shine ladani, number two kenan. Amma guess what? Saboda baki ne, hadisai 44 ya wallafa a cikin hadisi 7,000. Sannan a cikin 44 nan guda huɗu ne kawai suka inganta. Bacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya wafati, kuna labarin Bilal ba zai iya zaman a Saudiya ba, he have to move, sai da ya relocating zuwa Syria. Saboda me? Ana yunkurin kashe shi a matsayin shi na bakin fata. In ba ku yarda ba, ku bincike akai. Wannan shi yake tabbatar maka da cewa akwai abubuwa da dama da suke cikin addinin Musulunci waɗanda malamanmu suke tafiya Madina, ana ba su course, suna shiga cikin wannan makarantar ta Madina, ana cusa musu aƙida, su zo su dinga yaudaran ku anan. Saboda me? Muna da yawa, muna da ƙwaƙwalwa. Nigerian man is the most smartest person on the planet Earth. Idan ba ku sani ba, ku sani. It has been confirmed. Duk duniya babu mutumin da yake da kaifin basira a ƙwaƙwalwa irin ɗan Najeriya. In ba ku yarda ba, ku bincike akai. Su sun riga sun gano cewa idan aka bar mu za mu ci gaba. Shi yasa kullum ake ce mana kada mu taimaki kanmu sai mun mutu.
In ka isa, in namiji ne kai, tsaya za ka yi mu buga a wannan sararin. Amma ni za ka yi wani barazana? Ai ni ranar mutuwa ta nake jira. Baka san ni ba ne ai kai. Ka tambayi waɗanda suka san ni, za su baka labari na. Na rantse da Allah, in ka san ni ba ni za ka ga wani wai ka tafi soja, ka shekara 10 a can, ka shekara 8 a can gurin ka, ni za ka yi wannan lissafin? Ka sa abin da nake so da kai, in ka isa da ne kai ka zo. Ni ka ga ban taɓa yin aikin soja ba ko? Wallahi da ne aikin soja ne na gudu irin yadda ka gudu, wallahi gwara in mutu. Ai ba zan, ai yanzu ka bar wa 'ya'yanka abun faɗe. Soja gel, wallahi ka bar wa 'ya'yanka abun faɗe. Wallahi tallahi ka bar wa 'ya'yanka abun faɗe.
Wallahi Allah, Abu Talib ya fi ka jarunta. Mushriki kenan, wallahi ya fi ka jarunta, jarumta wallahi ya fi ka ita. Wanda da ya zo mutuwa aka ce ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kansa ya ce, ka ce la ilaha illallah, ba sai ka ce Muhammadu Rasulullahi ba, ni zan tsaya maka da ita. Kalmar shahada yi kalmar shahada an tsaya ma. Amma me Abu Talib ya ce? Abu Talib ya ce, haba, yanzu sai da ya zo mutuwa ya shiga addinin yara, ai yayi abun kunya. Wallahi ya ce ba zai bar ƴaƴansa abun faɗa ba. Amma kai kana aikin soja, yanzu tarihi ba zai manta ba, yayanka zai sun taso za a ce musu babanku yayi soja ya gudu. Ai ko wallahi ni da in bar wannan tarihin a gidana, na rantse maka da Allah gwara a rataye ni. Har kai ƙaramin dan taurin kai ne. Ni wallahi in na shiga soja ba zan fita ba, sai dai in mutu a ciki. In kuma ka ce wai abin da na gaya maka yi maka zafi, in ka isa ka zo ka koma gidan soja. Na rantse da Allah ni ma ni zan nemi form, tunda ina tare da wasu daga cikin sojoji. Wallahi zan nemi form na cike nema in shiga aikin soja saboda kai ka dawo. Dan Allah ka zo mu koma, tunda abin da yake damun, abin da yake a arewacin Najeriya yana damun ka ko na kashe-kashen mutane da ake da sauransu. Da kai ne kake ta zagin mu ko in ka isa ka yi soja a da, kuma tunda kana da course mate din da kake tura su su daki mutane, wanda daga kaina nake so in Allah ya ba za su sake ba. Ina so dan Allah ba dan ni ba, dan Allah ba dan ni ba, ka zo ka dawo aikin soja, ni da kai mu shiga a tura mu Sambisa, ni da kai duk wanda ya dawo Allah ya tsine masa albarka, ko a tura mu, ya sunan gurin nan, a tura mu wannan Zamfara ko Sokoto, ko a tura mu Katsina. Ai ni namiji ne da gaske nake, shi yasa ka ga bana, wallahi shi yasa ka ga kunne na ba dan kunne. Ai na girma dan kunne ni. Saboda haka kuma ni in na yi magana ina cewa ina nan akan bakana, abin da na faɗa yana nan. Yanzu abin da nake so da kai, in kana da yadda za ka yi kaɓar da ni, abin da nake jiran ka kenan. Kuma dama ka faɗa ka ce za ka tura mun mutane ko? Wannan yana da record ne. Za ka tura mun mutane ko? Record ne, kowa ya ji sanda ka faɗa. Ina jiran su, I'm waiting for them. Sannan abin da ma ya sa nake so in yi magana akan ka, Soja Girl, maganar da kai akan Bilal ibn Rabah, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan, kuma mai falala, kuma bakar fata ɗan Habasha, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Bilal, ka zo kai ƙarya kansa, ka ce Bilal sahabbai sun kori Bilal saboda baƙar fata ne. Bilal ya yi zamani ne da Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Abdullahi dan Abbas, su Abdullahi bin Mas'ud, manya-manyan dai sahabbai waɗanda suka isa da su Bilal ya zamani. Amma waɗannan sahabban ka zarga da sun kori Bilal saboda baki ne shi. Yanzu ka ci mutuncin sahabbai. To bari mu gaya maka in short. Kaga na farko, waɗannan littattafan da kake gani duka, waɗancan littattafan da kake zagin su ko kake nema ka zage su, littattafai ne na addini gabaki ɗayan su. Hadisai ne waɗanda muke koyar da mutane a masallacin da baka so kaga ana yi. Kaga wannan littafin, ko kafin in zo wannan littafin, kaga wannan littafin, bara in ɗaga maka shi, ka gan shi, littafi ne Ar-Rijalu wan Nisa'u Haular Rasul. Wannan tarihin sahabbai ne a ciki. A wannan littafin, a shafi na 163, kaga tarihi na Bilal ibn Rabah, ga tarihinsa nan gurin. A cikin wannan tarihin babu guri ɗaya, babu guri ɗaya da aka rubuta cewa Bilal ya samu matsala da sahabbai sun kore shi a nan gurin. Ka gane ai, wannan kenan Bilal ibn Rabah yurabi'u fi sabilillahi hatta al-mauta ko hatta al-maut, wanda ya ba da ransa tunda ya zama musulmi, haka ya dinga aikin alkhairi har ya bar duniya. Me yasa shi ya bar garin Madina? Ya bar garin Madina ne saboda yana ganin bai kamata ba, ba zai iya jure a matsayinsa na ladanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya rasu, ya ce zuciyarsa ba ta iya daurewa ba, dole ya bar Madina ya tafi Sham. Lokacin da Sayyidina Abubakar, Allah ya kare yadda a gare shi, Bilal bawansa ne, shi ya saye shi. Lokacin da ya yanta shi, Sayyidina Umar, Allah ya kare yadda a gare shi, gashi cikin wannan tarihin, Sayyidina Umar, Allah ya kare yadda a gare shi, abin da ya faɗa, ya ce shugabanmu, ma'ana Abubakar shugabanmu, ya yanta shugabanmu Bilal kenan. Qurayshawa, Larabawa suna kiran Bilal da shugabansu. A lokacin da kai kake zargin sahabban Annabi Sun ci amanar Bilal, sun kore shi. Haka kace. Yanzu rashin kunyar ka ta kai ba wai mu ba. Dama ba mi mamaki ba, tunda har ka tsallaka kan sahabbai, yanzu kana cin mutuncin su, domin idan ka ce sun kori Bilal, to fa sun ci amanar Annabi. Yanzu lalace babanka ya ci amanar babban abokinsa, an zagi babanka ko ba a zage shi ba? Kaga an zagi babanka. To kamar yadda wannan littafin da na nuna maka, wanda duk ya aibata Annabi ko ya aibata sahabbai, kaga ga wani littafi, ka gan shi nan, Asarimul Maslul ala Shatamir Rasul. Wannan littafin shi kuma na 'yan tsaurin kai ne masu yin maganganu na iskanci kan Annabi da sahabbai. Ka gan shi, ka gan shi ne shi kuma a shafi na 69, gashi na daga shi kuma aka yi magana kan marasa mutunci da suke taɓa janibin Annabi da sahabbai. A wannan shafi na 69 din, malaka cewa alhadithin rabi marawa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man sabba nabiyyan qutila. Annabi ce duk wanda ya zagi wani annabi cikin annabawa, man sabba nabiyyan min nabiyillahi, duk wanda ya zagi wani annabi. Amma mu ɗauki asalin abin da aka faɗa cikin hadisin, kar mu ƙara kar mu rage. Annabi sallah, wannan hadisin an karɓo shi daga Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara tabbata gare shi, yace man sabba nabiyyan qutila, duk wanda ya zagi annabi a kashe shi. Ya zagi wani cikin annaba, ya ce a kashe shi. Yanzu ba naka ba ne saboda ina son ce ka zagi annaba kafin ka kai, tunda ka fara cin mutuncin sahabbai, kan ka kai kan Annabi, ga hukuncin wanda ya ci ya batanci ga Annabi. Wa man sabba ashabahu julida, haka duk wanda ya zagi sahabban wani annabi ko sahabban Annabi, julida, a masa bulala, a zane shi. Ka gane ai. A wata ruwayar daban, man sabba nabiyyan faqatuluhu wa man sabba ashabi fajliduhu. Duka waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wanda ya zagi wani annabi a kashe shi, wanda ya zagi ya ci mutuncin wani cikin sahabbai a masa bulala. To da wannan nake aika maka da sako, in Allah ya yarda, dar ni ba na aika a mutum wani abu, dan ni namiji ne, na girmi zo social media dinga cewa wai zan kai ka ƙara. Na kasa kenan, ashe ba zan iya wa na fara. Kai yanzu ka gaza, ka kasa, shikenan yanzu ka zama ka koma irin ƴan matan amarya. Duk wannan cika bakin da kake, ashe ba za ka iya ba. Ni wallahi da na kawo na ta za ka iya, na ta waye wakka ta kai, na ta wallahi tallahi ka kama ƙasa da kyau. Rikicin fitowa kai a buga a watan kan aje ko ina bidiyo, ina jin bidiyo biyu ne maka, bidiyo biyu ba nai shine ka fara cewa zaka tura sojoji su da kyau. Ni wallahi summa tallahi ba a taba ba, kuma in kai in ka fara akai na ba za ka sake maimaitawa ba, da kai da su. Ni ne nan na faɗa maka, kuma ka gwada ka gani. Kuma idan ka fito ka ce ka yadda na fi ƙarfin ka, ni kuma zan kai kaina kotun da kake so a hukunta ni. Na rantse maka da Allah, turin ka fito ka ce ba za ka iya ba, baka shirya ba, ashe tunda za ma ga kanan da dan kunne soja girl. Saboda haka wannan shine hukunci na idan mutum yayi waɗannan abubuwa. Idan mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hukuncinsa shine kisa, in ji Annabi. In mutum ya zagi sahabbai fa, hukuncinsa shine a zane shi. To ni duk ran da na haɗu da kai, in Allah ya ina tare da mutane na, sai na sa an kwantar mun da kai na maka bulala 40. Wannan ka riƙe. Dan ran da muka haɗu da kai, in Allah ya yarda, sai na sa mutanen da nake tare da su sun kwantar mun da kai, sai na zane ka, wallahi sai na zane ka, sai na maka bulala 40. Ka riƙe wannan. Ni zan nuna maka ni namiji ne. Ni ba na kurin cewa wani zan tura wani ko zan kai mutum kara gangan kenan. Ai social media gidan maza ne, wanda ya shirya da shi yake yi. Kuma muna nan mu da kai. Wallahi ba wanda ya isa ya zo wannan sararin social media, muna wurin a sararin nan, ya taba Annabi, ya ci mutuncin kabilar da Annabi ya fito a ciki, ya ci mutuncin sahabbai, abokan Annabi ne kake ce musu wai sun kori ladanin Annabi. Kaburat kalimatan takhruju min afwahik in yaqulu illa kadiban. Saboda haka wannan ina aika maka wannan kafin na shirya kenan. In na shirya zan zo maka da sauran bayani.